Waya kina chatting. Kin ga wannan wayar? Za ki rasa ta.
Wannan wace ce?
A'a, ai dama ban ce miki ban santa ba, na santa.
Har yanzu baka daina ƙaryan da kake yi ba? Ka je ka aure ta kawai.
Ta nemi ma mu yi soyayya ne, ni ne nake ƙoƙarin nake nuna mata ba zai yiwu ba.
Har yanzu ba za ka daina ƙaryar ba kenan.
Kin na gaya a waya nake ce miki ina kan hanya ina jira, kika ce min ai yanzu kin gama abinci. Ai ƙarya banza ce.
Dan Allah.
Ki ban wayar.
Dan Allah ka haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi tallahi group chat ne kawai, ba normal chatting ɗin da ka sani ba ne.
Kina so ki nuna mun cewa shi group chat ba chatting ba ne?
Allah na ma alƙawari, idan ka sake gani na, duk abin da ka ga dama ka mun. In ya so ma ka yanka ni.
Kuma in ma zaki zo, in zaki zo nan gidan, ai ya kamata a ce sai ki gaya min ga inda zaki zo.
Ka zata abin da kake yi ban sani ba? Kana chatting da ƙawata, ka zata ni ba zan sani ba? Idan na yi maka magana sai ka ringa faɗa min ai harkan business ne. Kai da friends ɗinka ne kuke chatting, sai ka rinka min ƙarya, ka ƙi ka faɗa min.
Wallahi ko duk jikina tsami yake ta yi. Sai exercise zan yi, ya kamata a ce tun jiya na so na ce maka inda za ka taho ka taho min da suke faro kan kafa na, wallahi ya kumbura, na rasa me ya kumbura. Ido na ma kaikayi yake ta kuma na ɗiga magani har yanzu.
Na riga na ganki, me abin ɓoyewa? Dama na faɗa miki idan na ƙara ganinki zan karɓi waya. Da haka miƙo min wayar.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi tallahi group chat ne kawai, ba normal chatting ɗin da ka sani ba ne.
Kina so ki nuna mun cewa shi group chat ba chatting ba ne? Abin da kike so ki nuna kenan.
Allah ba irin chatting ɗin da ka sani ba ne, chatting ne dai wanda Allah ba irin wanda ka sani ba ne.
Kinga, ki daina asaran yawun bakinki. Kawai ki miƙo min wayata.
Allah na ma alƙawari, idan ka sake gani na, duk abin da ka ga dama ka mun. In ya so ma ka yanka ni.
Ok, shikenan. Wannan shine karo na ƙarshe da zan yi miki afuwa. Kar ki tunanin idan kika kuskura kika ƙara maimaita kuskure irin wannan zan ɗaga miki ƙafa. Ba zan ƙara ɗaga miki ƙafa ba. Ki sani.
Ba za ma ka sake kama ni ba. Insha Allah.
Ba matsala. Bismillahirrahmanirrahim.
Ye? Ƙwarai? Ok. A to bari in baki ansa.
Sani! Aikin kenan? Na je ofis gaba ɗaya ba kowa cikin ofis ɗin. Eh, kana nan kana wannan danne-dannen shirman naku? Wai ba na ana koyar danne-dannen wayar ba?
Sorry sir.
Haba. A ce kun zo ofis gaba ɗaya ba kowa ciki? Kuna nan kuna shirme, kana nan kana shirme?
Sorry sir. Zuwa na nima yanzu tsayuwa ta kenan yanzu nan a nan wajen sa. Eh, yanzu nan na ɗan zo ne na so ma in sa a shashare nan ɗin gaba ki ɗaya, mai gadon nake son gaya masa shashare.
Kusan ƙarfe 10, kusan ƙarfe 10 a ce ba fito aiki ba, kusan ƙarfe 10. Bayan ma wannan, wai ma me kuke ji ma a wannan danne-dannen wayar shirman naku? Me kuke ji ma a wayar?
No, ai ranka ya daɗe, ka san sababbin hanyoyi na kasuwanci yanzu idan ka yi bincike kana samun su, rahoton su ta yanar gizo-gizo. Shi yasa muke yawan shiga don mu yi bincike mu ga ya za mu samu waɗannan sababbin dabaru na hanyar kasuwanci.
Sabon kasuwancin banza na shirme? Menene amfanin consultant da na ɗauko su nake biyan su? Aikin na ɗauke ku kenan ku rinka binciko min wasu sabon business? Eh? Ai ba hurumin ku ba ne wannan. Menene amfanin consultant da yake biyan su? Ai haƙƙin su ne su binciko mu idan ma na da buƙatar wani sabon business, haƙƙin su ne su binciko mu ba ku ba. Ku haƙƙin aikin na ɗauke ku kuke ku rinka yi kenan a office ɗin?
Eh?
Sorry sir.
Ma kullum na shigo sai na ku ringa wani da nan wayan, na ja muku, na ja muku ne ba kwa ji?
Sorry sir.
To, wani ya zama jan kunne na ƙarshe daga kai har su. Idan su gaya musu. In gana kuma kama ku da wannan kuskuren, to ni na sama da zan ɗauka game da ku.
Ba za a ƙara ban Allah da.
Samu a ofis.
Ah, ya haƙuri, wala ban ji ka ba ne.
Ta yaya za ka ji ni?
Barka da zuwa.
Kuna nan kuna ta abubuwan naku da kuka saba.
Wallahi ban ji zuwanka ba, kai haƙuri ba. Kana dai yana kan waya ne wallahi.
Kuna nan kuna sana'a taku da kuka saba, kuna bushewa matan mutane kunnuwa.
Aboki na wai sai yanzu ma ka shigo?
Kai ma baka ji lokacin da ya shigo ya sallama ba ko?
Wallahi ban ji ba.
Ai dama ba za ku ji ba. Kuna nan kuna ci gaba da sana'ar ku da kuka saba, kuna ta bushewa matan mutane kunnuwa. Dole ne in zo in sallama ba ku ji ba. Ni ma bari in fara ɗan abin da aka saba yi dai, ko da ke dai sai a hankali.
Kai ma baka ji abin da Alhaji jiya ya zo ya same mu a ofis yake gaya mana ba ko? Akan wannan chatin ɗin ko?
Da gaske kake?
Wallahi da gaske ne. Amma dai ku sani, ni akan in daina wannan chatin ɗin, wallahi sai dai a sallame ni daga wannan ofis ɗin.
Ta Allah, amma kai gaskiya mahaukaci ne kai. Yanzu mu da muka tara iyali, ina mu ina barin aikin da muke yi? Ina za mu, to me za mu nema mu ba su? Me za mu ba su su ci? Amma ba su ka, amma gaskiya kana da wauta da yawa.
Dan a gaskiya da na ji Alhaji yana faɗan maganar nan, ba ƙaramin hankali ba ƙaramin tashi ba. Domin na firgita ba don komai ba saboda gaskiya na shiga wa matata. Domin idan aka ce an kore ni, ina zan sa kaina?
A wannan ɓangaren Alhaji ai barazana kawai yake mana. Saboda ita rayuwar duniya shi kansa ya san yanayin rayuwar nan yanzu. Taɓa kiɗi ne taɓa karatu. Yana mana barazana ne kawai saboda mu ɗan tsagirta dai mu ɗan rage wasu abubuwan da muke yi. Ni da ana tunanin.
Wallahi idan aka tambaye ni waye ne ya hana na aiki, babu wanda zan nuna sai kai.
To ni na yi muku lamuni, kowa ya abin da ya ga dama.
Kai ma za ka zo neman lambar wata yarinya. Wallahi ba zan bayar ba.
Gaskiya ne Kamalu, bai kamata kai wasa na haka ba. A gabana nan ya sha baka lambar 'yan mata wanda ban ma ni kana ban isa in lissafa ba, ban san adadin su ba. Tunda tsakaninku ne bai kamata a ce kuna irin waɗannan abubuwan ba. Shi kuma ba cewa ya ka bashi lambar ta ba. Hoton kawai yake son yake da buƙatan gani.
Akan me zan baka hotonta? Aikinta ne yayi yawa. In dai na wasu hoton za su samu matsala. Shi yasa ba zan bashi ba.
Ya aka ka san ina nan? Me ya kawo ka?
Safina, na ji can gidanku. Baba ya gaya min cewa kin taho nan ƙauye wajen su kaka.
Safina, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri don Allah. Na gane kuskure na. Na gane duk abubuwan da nake yi waɗanda ba daidai ba ne. Na yarda da cewa kin fi ni gaskiya. Safina, ina wasa da sana'ata da nake samun alkhairi, nake rufa mana asiri ta dalilin wannan abin da kika guje ni da shi. Ina nema ne asarar ki wacce ina son ki a zuciyata ta dalilin wannan abin da kika gujewa. Ina asarar ibadata ta dalilin wannan abin da kike gujewa. Safina, wallahi yanzu na gane kuskure na, kuma ina mai tabbatar miki da cewa na daina yanzu gabaki ɗaya, na haƙura da shi.
Ta ya za a ce raina ba zai ɓace ba? Ka mai da ni wata kuku a gidanka. Baka da time ɗina, kullun chatting? Shi yasa na ga in zo nan gurin ya fiye min muhimmanci da in zauna a gidanka.
Safina, dan Allah ki haƙuri. Wallahi tallahi ba zan ƙara ba. Kuku ba ta da amfani a gidana tunda kina nan. Ba zan ƙara.
Kake so in tabbatar da cewa.
Yawwa. Za ki gani wa. Kin ga wayar da nake amfani da ita yanzu? Kin ganta? Kin san dai wayata ba wannan bace, babba ce. To wallahi na sai da wancan babban wayar. Na koma wannan rakani kashin da ita nake amfani. Wallahi. Ita nake amfani. Kin ga dai wannan ba za ta chatin ba.
To, shikenan.
Na gode. Madalla. Yanzu ina ganin tunda na zo da mota, maimakon ki zauna, ai da kin ɗauko kayanki sai ki gaya wa su kaka cewa za ki wuce. In kin shiga sai ki gaishe mun da su.
To shikenan, bari in shiga in ɗebo kayayyaki na.
Abin da ya sa na kira ka nan wajen, kira ka ne saboda in gaya ma dalilin da ya sa na sallami sauran ma'aikata na can baya. Ba komai ya sa na sallame su ba, sai dai saboda kullum suka zo aiki, maimakon ka ga sun mai da hankali wajen aikin da na ɗauke su a kai, sai dai ga suna danne-dannen waya na banza na wofi. Ka ko haka ai bai dace ba ko?
Ni nakan yi mamaki a ce mutum ya samu aiki amma kuma yana wasa da shi. Allah ya kyauta. Yanzu kamar mu da muka daɗe muna neman aikin babu. Mun daɗe da kammala karatun amma babu aikin. Sai yanzu Allah yi.
Yaƙi da zuciya.
Ma ni yallaɓai, yanzu idan ka ce ko cewa ka yin ajiye waya a gida in kashe, haka zan zo aiki, zan zo. Insha Allah.
Lalle yanzu na yadda cewa na samu ma'aikaci. To don har ko za ka kiyaye wannan sharaɗin, insha Allah za mu ji daɗin aiki da juna da ni da kai.
Na gode sosai kuma insha Allah zan kiyaye. Insha Allah. Ni matasa sukan ban mamaki a ce mutum ka samu aiki amma kai ta wasa da shi. Da yawa suna nan a waje suna neman aikin nan babu. Zan kiyaye insha Allah.
Ka kuwa Allah yadda idan ka kiyaye sai mu samu rufa wa juna asiri ni da kai. Insha Allah za ka ji daɗin aiki da ni. Insha Allah.
Na gode.
To ba damuwa. Allah ya taimaka, ba damuwa.
Zan koma.
To ba damuwa. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Alhajin Allah, barka ne.
Yawwa.
An lafiya?
Allah, kana lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Al'amura.
Ya ayyuka?
Alhaji, ni abokin su Sani ne.
Wayan su Sani fa?
Sani ma'aikatanka?
Ka ce ni masu wasa da aiki.
Daman wato Alhaji, wata alfarma ce na zo nema gurinka. Daman wai ma'aikatan nan naka dai nake son da Allah inda hali ma a taimaka a dawo da su bakin aiki. Ka san mutum mai iyali a ce kuma ba shi da aiki, kaga abin akwai garari.
Ai su wayannan ai ba su san mutuncin aiki ba. Saboda idan ban da wasa da aiki ba abin da suka sani. Sai dai ga kullum suka zo aikin nan ga suna da nan waya. Alhali ba abin da na ɗauke su ringa mun ba kenan. Na ɗauke su na nuna musu ayyukan da ya kamata su ringa yi a ofis. Amma kullum sai dai gan suna da na danne. Ka ku haka ai bai dace ba ko?
Alhaji, ai yanzu sun yi hankali ai. Ai jikinsu ya gaya musu. In dai Allah ya sa aka dawo da su din yanzu, ina ganin ai ba za su ci gaba da abin da suka yi na baya ba.
Ai baka sani ba, yanzu yanzu da su ai darasin da nake so su koya ba su koya ba. Saboda ba don darajar iyalan nasu ba ma, ana tuna na jima da koransu, da ba mu yi daɗewan da muka yi da su ba. Saboda na ja musu kunne ba so ɗaya ba so biyu ba, cewa ba na son wannan danne-dannen wayar da suke yi. Sun ƙi ji.
Alhaji, ai ko da mutum ɗaya ne aka dawo da shi, ina ganin kamar dai an taimaka. Ba su za a duba ba ɗin, iyalin su za a duba.
Idan su yi hankali sai su je wajen wannan kamfanonin wayoyin su ba su aiki. Tunda suna ganin wannan shi ya fi musu.
Yanzu Alhaji dai, wato ina ganin kamar abin dai ba zai yiwu ba kenan.
Ina gaya maka ba ka ji. Saboda ni yanzu haka na riga na ɗiba sabbin ma'aikata. Wanda suka san darajar aiki ba su ba. Amma ni ban da abin da zan iya musu.
Shikenan Alhaji, ni zan koma.
To madalla.
Tashi lafiya.
Huta gajiya. Yawwa. Haba. Harkan banza kawai. Shi wannan da ya san irin haƙurin da na yi da su zai ma san karan ma da wannan maganar. Kullum suka zo ofis ba su da wani aiki in ban da wannan danne-dannen waya. Kullum danne-dannen waya. Ja musu kunne ba su ɗaya ba su biyu ba. Ma san ƙiji. Idan suna ganin haka shi ya fi musu su je kamfanonin wayar su ɗauke su aiki. Wannan banza magana wofi shi ban da ina ganin girmansa da zan ma tsaya sauraron sa ne.
My producer.
Barka da warhaka.
A wannan na farko yana bayani ne akan ƙananan yara da irin mata waɗanda ake kai su gidaje aiki haka da kuma yadda ake azabtar da su.
So wannan kuma shine zai riƙe maka kariyar ka idan kai kwarara guda ɗaya ko guda biyu, sai ka utilizing ɗinsu zuwa shekara ɗaya biyu kana amfana. Ka isar da saƙonka, sai nan kuma ka samu ribar abin da kake so ya shiga maka aljihu. Darakta, na kira ka ne a waya don ka zo mu zauna da kai. Na farko kafin na kira ka sai na yi bincike na research akan fina-finanka da ka yi akalla ƙasar guda 10.
Yanzu zan duba script ɗin. Idan na gama duba, akwai casting directors da nake aiki da su. So zan ba su su zauna su ma su duba, then sai mu kira audition.
Well, director, I highly appreciate irin yanayin abubuwan da ka faɗa mun. Wannan ya tabbatar mun da cewa both theory and practical ka san komai akan wannan sana'ar taka. Well, ka sani I'm a producer. Making video for money. We are the producers. Ina ganin ayyukanki suna kyau, kina ƙoƙari.
Na gode, yallaɓai.
Ki ci gaba da ƙoƙarin da kike yi domin akwai labari na da zan yi, Son Zuciya. Shi kuma labarin labari ne akan yanayin rayuwa ta soyayya.
Yaƙi da zuciya.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya muna la'akari da
Tsarin faculties faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a
wannan cewa suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.